Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 14. Jin takun saukata ta kallo bene tana cewa, kina takaicin zuwan nawa ne da ke wani sakowa a hankali? Maganar tata sai na ji kamar ta harɗe ni, don saura ƙiris in faɗo daga benen. Na ƙarasa wajenta cikin sauri ina durƙusawa in ce sannu da zuwa, an zo lafiya? Banzan kallo ta watsa min ta ce, kina ɗaki abinki a kwance har da sarrafa ƙofa. Kika bar yara ko me zai faru da su ya faru da su, ba asarar ki bace. Cike da ladabi na ce, da yake ban jima da shiga ɗakin ba ne. Tare muka hau da su saman ma. To sun shiga ɗakin su ban san sun sauko ba. Taɓe baki ta yi ta ce, in kana da 'ya'ya ai baka shiga ɗaki ka kulle ba ka bar su su ɗaya. Zama kake ka kula da su. A hankali na ce, a yi haƙuri, ina wuni. Bata amsa min ba, ta mayar da hankalinta ga jikokinta. Na miƙe a sanyaye na shiga kicin, abincin da muka yi ta ƙauye na juye mata, na haɗo da drink na ruwa na kawo mata. Kallon su kawai ta yi kamar bata gani ba, kuma bata ce min bata ji me na ce ba. Na zauna a rakuɓa ƙasan kafet ta ce, shi Nazifin ya yi ina ne haka? Bara na kirawo shi a waya. Ta dakatar da ni da tawa wayar ai, ungwa kira min shi. Dama ko da na hau saman ai wallahi ba kiransa zan ba. Zan sha zamana ne in sako in ce mata wayar ba ta shiga. Sai bayan katsewar kiran farko sai gashi ya kira. Na ɗaga na miƙa mata. Suka gaisa take faɗa masa na zo ne ai ake cewa baka nan. Ban san me ya ce da ita ba, na ji ta ce to shikenan sai ka dawo ɗin. Amma ka hanzarta. Ita da yaran suke ta hirarsu. Ni ba abin in tashi ba na jawa kaina sabuwar magana. Da haka na gyara zamana na jingina da kujera ina salatin Annabi cikin raina. Sai da aka yi sallar magariba ya dawo yake ba su haƙuri da cewar ya je gidan Alhaji Fari ne. Na ba su wuri na koma ɗaki, bayan wasu mintuna ya kira ni a waya ya ce na sauko. Da na fito ina jin surutun yaran a ɗakinsu suna musun da suka saba akan assignment. Ni da shi dai muka zauna a ƙasa. Kamar wata basarakiya sai da ta ja lokaci kafin ta ce, Sa'ida, me yaran nan suka tare miki ne kike ta azabtar da su? Da ƙwarin gwiwata na ce ni ba su yi min komai ba iyan. Kuma abin da zuciyar kowa ke faɗa akan ina zaluntar su san ba haka ba ne. Sai dai ba mai yarda da ni, amma Allah na shaida ta. Wai wannan 'yar maganar da nai, sai ta tunzura ta kama cewa a a a to ai ba ce ne ki faɗa min magana ba malama, 'yar gidan malamai da su kaɗai suke da Allah. To ni dai batun jikoki ne zan shata miki layi tsakaninki da su. Ba sai na rantse miki ba, domin ni magana ta ko babu rantsuwa tabbatuwa take na aikata ta abin da na faɗa. Sa'ida, in har kina son zamanki da ɗana, to kar ki ƙara bar min jikokin da yunwa. Haka na kar hannunki ya kuma kaiwa jikinsu. Ke ɗaga murya ma ban yadda da ita ba. Idan wani baƙin cikin ke ranki kike so ki huce akan wani, to ga shashashen mijinki nan ki huce a kansa. Ki cutar da shi shi ɗaya amma ban da jikokina. Na san ba komai ke damun ki ba face baƙin ciki da hassada. Yoban da ma dai halin ɗan adam na butulci, baki haifa masa ba, kuma ki ce ba za a bashi ba. Ke kawai ke ɗaya za a zauna da ke, ba batun wani ya raɓe shi. Inda ya so ai aure zai ƙara. Ya kawo matar da za ta haifa masa, ta tsaya babu tsayawa karɓan wasu 'ya'yan. Amma ke saboda baki san halacci ba, shine zaki buge da cutar da yara saboda ki raba tsakaninsa da 'yan uwansa. To ta Allah ba taki ba, ba yanda za a yi ta cika miki ciki da abinci kina kasayarwa a masai. Wani kalar taimako ne bai wa 'yan uwanki ba? Ina ce har kasuwa ya kai yayanki. Butuli mara halacci? To yara ne dai jinin Nazifi ne. Shi da uwayensu ciki ɗaya suka fito kuma nono ɗaya suka sha. Kin ga kuwa baki isa ki raba shi da yaran nan ba, sai dai baƙin ciki ya sa ki haɗi zuciya ki mutu. Ruwanki ne wannan. Ni to bara ma na faɗa miki abin da baki sani ba. Yanzu sam zaman ki tare da shi bana ƙauna wallahi. Allah ya gani ƙaunar jin zancen ki ma bana sanyi. Kin sire min gaba ɗaya kin fita a raina. Ba dan kar a ce na zama sheɗaniya ba. Da tuni na yi wa tufkar hanci ai. Yo me amfanin auren macen da bata haihuwa? Zama da juya ai ƙaddadarren zama ne. Haka kawai ina so na ga tsatsan Nazifi kin babba ke gida kin hana haihuwa. Juya. Kalmomin nan na sa zuciya ta matsewa. Dalilin furucinta kuma hawayen da ban san da su ba suka fara sauka. Shi kuma ta shiga cewa da shi, kai kuma ka ɗau mataki ka kasa. Amma ina so in gaya maka, ka ɗau matakin a yanzu. Kar gargaɗi juyar matarka akan taɓa min jikoki. Idan ba za ka iya ba kuma duk kalar matakin da na ɗauka a kanta ita ta juyo kanta. Ki yi haƙuri iyam. Ai na mata faɗa kuma ta yi alƙawarin za ta gyara. Ya dai fi mata kwanciyar hankali. Ni dai ban ce komai ba. Ban sani ba yin shirin ne ya kular da ita ko menene oho.
Na dai ga ta fusata ta ƙara ruwan bala'i, sai faɗin maganganu take na cin mutunci da zarafi. Shi da kansa ya shiga bata haƙuri. Ba ta dai da niyyar yin shirin. Ta haɗe faɗan har da shi tana zagi. Ya rikice yana duba na rai ta mau tare da watsa min mugun kallo ya ce, wai Sa'ida, me yake damun ki? A gaban mahaifiyata fa kike. Kin yi mata laifi kuma ba za ki iya buɗe baki ki bata haƙuri ba? Zan ɓata miki rai fa. Ido na ɗaga na kalle sa na sauke. In ba da haƙuri a kan laifin da ban ji ba ban gani ba. Ai haƙuri na gama bayar da shi a gaban iyayena. Sai dai ko me zai faru ya faru, amma ban ba wa kowa haƙuri a cikinsu. Da me zan ji? Cin mutuncin da zarafinsu? Ko kuma sharrin da yaran da makircinsu? Kuluwa ya yi sosai, ya shiga jijjiga kai yana nuna ni da yatsa ya ce, mahaifiyata, kin fi ƙarfin ba ta haƙuri Sa'ida, za ki gane kuranki. Ta yi carab ta ce, ƙyale mahaukaciya marar hankali da tausayin yaro, juyar banza da hofi mara tarbiyya da bata san darajar uwa ba. Allah dai ya raba mu da ƙyashi da baƙin ciki da girman kai. Ki bari ran da kika haifa ko iyayenki suka zama wasu kyayi kowane iskanci. Amma yanzu wace ce ke Sa'ida? Juya ko 'yar talakawa? Kina gida zaune ba ilimi babu aiki, komai sai dai a yi miki. Zagin ya ci min rai, na yi kamar na miƙe amma na daure na zauna saboda tunawa da iyayena. Faɗan Abba da kashedin kaka gare ni ya fara tariya a cikin kaina. Na hango ɓacin ran da ke shimfiɗe saman fuskar mahaifina. Kawai sai na gyara zama cikin karyewar zuciya. Na fuskanci iyan cikin raunaniyar muryata na ce, don Allah don Annabi ki yi haƙuri da dukkan abin da ya faru. Shi ma na fuskance shi a hankali na ce, kai ma ka yi haƙuri. Cikinsu babu wanda ya ce da ni kanzil. Kaina a ƙasa, duk wanda ya kalle ni sai ya ji tausayina. Shi kuma ya numfasa ya ce da mahaifiyar tasa, yanzu zan kai ki gida ko sai an jima? Kamar wanda ya tsikare ta ta yi saurin cewa, wani gida kuma Nazifi? Ka mance yau malam ya bar ƙasar ne? Kai dai Allah ya maka albarka ya ƙara buɗi. Ko don sanin girman iyaye da kai ba za ka taɓa taɓewa ba wallahi. Ai zuwa na yi na zauna tare da ku zuwa baban naku ya dawo. Tunda na ga lamarin gidan nan naka yanzu sai ƙalu inna lillahi. To kuwa kaga ai gwara a samu babba ya zauna tare da ku, ko a samu raguwar wani iskancin ya ragu. Ni tun wancan karan da ta hora yaran nan da yunwa hankali na daina kwanciya gaba ɗaya. To yau kuwa da na ji batun tana neman sumar da su, ai ba na ci gaba da zama ba a yi kisan kai muna can nesa. Gwara in zo in zauna tare da su, ganin ido na ya sa, ko ganin ido na ya sa ta rage wata muguntar. Furucin nata ya zama daidai da saukar tsawa a tsakiyar kaina. Na ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman iyam a gidan nan, wani irin zama za a yi kenan? Shikenan kuma na ƙara shiga gagarumar matsala. Farin ciki kam na yi ban kwana da shi, sai abin da na ji na gani. Wani ɗakin zan zauna? Ko kuwa ma ɗaki ɗaya za mu zauna tare da yaran ne? Dan ni gaskiya ina tsoron sharrin wannan 'yar. Kar ta koma bin cikin dare ta cutar da su. Baka san wane sharrin mugun mutum ke tare da shi ba. Allah dai ya karya alƙadarinta kawai. Ya sauke numfashi ya ce, su a sama suke ai, ke kuma kin ga ba za ki juri hawa da saukar ba. Tunda akwai ɗakuna a ƙasa kawai sai a kimtsa miki wanda kika zaɓa. Ya miƙe yana ɗaukar jakar kayanta. Suka yi ɗaki na na ƙasa. Suna zuwa na ji tana jan dogon salati tana faɗin, Nazifiya, za ka kawo ni wannan ɗakin? Na san mene a cikinsa za ka ce in kwana? Ai wallahi san ba zai yiwu ba. Gwara ka bar ni in ke kwana a falon nan naku, ni ba baƙuwar zafi ba ce. Amma wannan ɗakin kuwa sai in Ƙur'ani aka sauke masa. Aka yi turarukan karya sihiri shine kawai zan kwana. Amma ba haka sakaka ba. Ban yi shirin komai ba, duk da cewar azkarin safe da maraice bai wuce ni. Ya ce, haba iyam, ko baƙo ai ba za a bar sa ya kwana a falo ba balle ke mahaifiyata. Ɗakin naki ne sai an kaɗe ƙura, tukunna kin san ba wani amfani ake da su ba, kuma dole sai an sanya gado a ciki. Ai Nazif ko a dandariyar ƙasa ne ni mai kwanciya ce, akan dai kwanan wannan ɗakin matar taka. To bari na je a gyara miki. Suka dawo falon har lokacin ina zaune yadda suka tafi suka bar ni. Suka wuce zuwa ɗakin da za ta zauna ta dakatar da shi da cewa a'a, to ita waccan shafaffiya da mai ɗin ‘yar waye da ba za ta iya tashi ta zo ta yi min gyaran ba. Ta juyo gare ni da cewa ashe haka yake tsoron ki shi yasa ya kasa ɗaukar matakin komai gaba da rashin haihuwarki. To tashi maza gyara min wancan ɗakin na farko, a shi zan zauna. In aka ce mutum na da haƙuri shikenan sai a ta cutar shi. Yanzu ai a ‘ya'yana in ba shi ɗin ba da uban ba shi ɗin da yake da uban haƙuri ba, wa zai zauna kallon ki kina ƙin girmama ni? Haka na miƙe na wuce na shiga ɗakin. Ni dai tunda muka zo gidan zan ce sau ɗaya na taɓa buɗe shi. Na shiga shi ma ranar malam ya ba da turare ne na sammu aka yi a gidan. Awa guda da wasu 'yan mintuna na ɗauka ina gyaran.
Na ci wahala sosai, don bayana kamar zai karye. Bayan na gama na saka turaren wuta da air freshener, sannan na fito na same ta da jikokinta. Na kalli agogo ƙarfe 9:30. Cikin girmamawa na durƙusa gefenta na ce, "Iyam, na kammala, ko za ki duba ki gani?" Tashi ta yi tana cewa, "Mu je in gani, Allah sa ba gyaran son zuciya kika yi ba." Ta yi gaba, ni kuma na ɗauka jakarta da kayanta na bita. Hankali na sam ya ƙi kwanciya da zamanta ɗin a gidan. Tsaye na same ta tana bin ɗakin da wani irin kallo. Har cikin ranta na san ya yi mata, amma kawai dai saboda a kushe a nuna baka iya ba. Dan an tsane ka, sai ta kyaɓe baki ta dube ni ta ce, "Kaya na fatu." Kafin na bata amsa sai ga ɗan nata ya shigo da katuwar katifa wadda ta kan gadonsa ce ya ciro. Wajen biyayya kam a wajen mahaifiya da ba daga nan ba, shi yasa ita kanta kaf 'ya'yan nata ta fi son sa. Na kama masa ita, muka sanya katifar, ya baza mata sabon bedsheet mai bala'in taushi. Ya koma ya ɗauko sabon blanket da ya taho da shi daga Saudiya ya ajiye. Dama akwai sababbin fulalluka duk aka saka mata. Da yake da taimakonsa aka ƙarasa gyaran, sai ta washe baki tana yabawa, sai jera masa sannu take yi. Sannan ne shi kuma yake cewa da ita ta yi haƙuri zuwa gobe a kawo gado da wardrobe da dai sauran abubuwan buƙata. A'a, ni hakan ma ya ishe ni Nazifi, Allah ya maka albarka. Abu da ba zaman dindindin zan yi ba, malam ne fa yana dawowa zan koma gida. Idan na zauna can ɗin ne hankali na san ba zai kwanta ba, tunda gidan naka ya rasa macen arziki. Kallo na yi ta gefen ido ina kallonsa. Ya ja numfashi ya sauke ya ce, "Duk da haka dai za a saka komai zuwa goben Allah yadda. Malam ko da kwana ɗaya zai yi ai ba zan bar ki haka ba, ballantana watanni da yawa. To ai shikenan, ka je ka kwanta ka huta sai da safe. Yaran ka turo min sunan mu kwana tare." Ya juya ya fita, ni ma na bi bayansa bayan na ce mata sai da safe. Ba kuma ta tanka min ba, banda tsaki da ta bi ni da shi. Dan daga wannan ranar na janye jikina daga shi Nazifin, yaran da kuma uwarsa. Tsakanina da su gaisuwa ce, shi ne ma kawai zan samu arzikin ya amsa min, amma ita iyam. Dama na ci darajar ta amsa min to ciki ciki ne. Shi kuwa idan ba magana da ta zama dole ba, ko ganinsa ma bana tsayawa na yi. ‘Yan uwansa kuwa sai su zo su yi ni ban gansu ba. Da yanzu sun mayar da gidan kamar nasu. Tunda mahaifiyarsu na ciki a sati bai fi sau uku ne ba sa zuwa ba. Kuma in aka zo tun safe sai a yi ni ana nuna iko da isa. A ta bidiri. Ni dai bana bi ta kansu tun gaisuwa da za ta haɗa mu, wacce za a amsa min a wulaƙance. Dama in suka zo bana girki, da kansu suke shiga kicin ɗin su dafa son ransu. Sun ce suna da iko da gidan, don haka ba za a yi musu iyaka ba. Ni dai ko kusa bana taɓa biye musu, zaman ɗaki na ya fushe min. Ni a yanzu ba Nazifi kaɗai ba na so ba, hatta aurensa bana ƙauna. Kuma har mutuwata ba zan taɓa mantawa da baƙin cikin da ya dasa min a zuciya ba. Bana tuna komai da ya yi min, haka bana tuna duk abin da 'yan uwansa da uwarsa ke min. Abu ɗaya nake tunawa da shi kaɗai ya tsaya a raina, shiga tsakanina da mahaifina da ya yi. Har ta kai yanzu idan na kira wayar Abba ko da yaushe baya ɗagawa. Dan na samu ya ɗaga kuwa magana sama-sama. Wata ran ma sai dai na kira Umma ni in roƙe ta ta haɗa ni da shi. Fushi da Abba ke yi da ni shi ɗaya ne ciwon da ke da shi a zuciyata. Ba Nazifi da abin da ya dangance shi ba. Hakan ne kaɗai yanzu abin da ke saka ni zubar da hawaye a kowace rana, amma ba akan Nazifi da takaicinsa ba. Haka ina ji ina gani mahaifiyata ta kwana 3 babu lafiya, amma Abba ya ce in har na zo gida babu ni babu shi. Ranar ban iya rintsawa ba, ban iya shan koda ruwa ba. Amma a haka muka yi waya da mahaifiyata tana bani haƙuri da shaida min ta samu lafiya. Bacin na san kawai ta faɗa ne saboda in kwantar da hankalina. Ƙarshe sai yaran ne suka zo suna ce min sun je duba Umma ne, har ma ta ba su sabuwar atamfa a ɗinka musu. Suna ta murna abinsu suka bani na ajiye musu, na ce su kai wa kakarsu kawai. Yashek kusan duk sati sai ya zo. Ko in bai zo ba ya kira ni a waya in ce ya ba yaran. Da kansa zai saka yaran a gaba da tambayar ina yi musu wani abin ne. Wannan kuma na san sawar kaka ne. To da yake dai 'yan sharrin nasu baya kansu, sai su ce masa bana musu komai. Ban sani ba ko da na fita a sabgar su ne yasa suka fara sanyi da makircin su oho. Ni yanzu abu ma idan ina da buƙata Umma ne nake kira. Ita ke tura min kuɗi in kashe sabgogin gabana. Da yake ya ga idan ina tambaye shi fita yana bari. Kuma dalilin rashin zuwa na gida duba Umma nan, Maman Yasmin ta kira ni a waya. Na zayyana mata dukkan abin da ya faru, ta ce ashe shi ya sa shi ya Shek ɗin ya ƙi haɗa kayan sallah da ni wannan karan.
Ta tuna ranar har ita ma sai da ya mata masifa. Nan fa ta hau min faɗa da ke jarababba ce ita ma. Shi yasa ita ɗaya ke iyawa da jarabar mijinta. Kafin ta shiga roƙona akan in ajiye haƙurina da sanyina a gefe na ɗan lokaci, in fara rama dukkan abin da ake min, hakan zai sa duk a saduda. Amma wannan haƙurin da nake ba shi zai ba su lasisin rashin ci min fuska ba, har shi mijin. Saboda haka na aro rigar rashin mutunci da masifa da bala'i in saka na zama kamar wuta saboda zafin rai. In ci kutumar uban ɗan iskan da ya yi min, ko da kallon banza ne, balle ya nemi ya gaya min magana. Ta ce hatta uwarsa kar in raga mata. Ƙarƙari in koyi kisa in yi kaman zan mata sujada a gabansa, amma a bayan idonsa in nuna mata kar ta san kar. Ba ni da mutunci ko ƙwas. Idan na fara hakan za su rabu da ni, su kuma kama abin da yake gabansu, ni ma in huta. Na ji shawarar ta na ɗan hau kan wata, tunda lallaɓawa nake kar na zaƙe da yawa ya kuma kai ƙarata gidanmu in shiga uku. Yanzu da yadda nake haɗe rai idan na gansa har shakkar yi min magana yake. Na fita harkarsa gaba ɗaya na cire tsoro, sai ya fara mamaki na, hakan kuma ya dame shi. Ya fara neman shishige min yana neman shiri. Ni kuwa sam na ƙi basa fuska, na nuna masa ni ma mutum ce mai zuciya a ƙirji. Ko fita zai yi bana damuwa da in bisa in masa ada lafiya. Sai gashi in ya ga dama wani lokacin idan zai fita ya zo ya ce min zai fita. Ba kuwa na ɗaga kai ko gashin girarsa na kalla. Hatta ɗakinsa yanzu tsakanina da shi in kai masa abinci da na gama gyara kuma sai washe gari. Karatu ma sai na so nake zuwa ya min. Ranar nan babu yadda bai ba akan in zo ɗakinsa cikin dare, na yi mursisi na ƙi zuwa, domin na ƙudurci ni da zuwa ɗakinsa sai ranar da ya san darajata. To haka dai nake ta zaman babu daɗi. Duk wani nawa da ya kamata ya zo gidan in gansa in ji daɗi Abba ya hana. Domin da kansa ya sa aka kira masa mai gadi da shi Nazifin ya faɗa wa mai gadin. Duk baƙon da aka yi ya tambaye shi wurina ya zo. In dai wurina aka zo to kar a bar shi ya shiga. To yayi shak ɗin ma da yake zuwa yanzu ya daina. In ya zo dai faɗa ne ke kawo shi, to amma a hakan nake farin ciki. Da ɓangarensa yanzu bana da wata matsala tunda babu abin da ke haɗa mu. Daga wajen Iyam ne dai kuma ‘yan uwan nasa abun babu sauƙi, matsalar ta tsananta har ta fi da. Sun matsa min sosai cin mutuncin da suke min yarda suka so. Duk abin da suke min haka nake shanyewa in hana kaina damuwa, tunda dai haihuwar nan ba ni zan ba kaina ba. Haka kuma shi da su da suke ta yi a kansa baya min, tunda aka bashi Atika ya rage nuna damuwa akan rashin haihuwar. Maman Yasmin kuwa ranar da ta saci hanya ta zo, ta dinka faɗan maita da rashin zuciya irin nawa ne ma yasa nake zaune a gidan. In bar musu gidan mana, rabuwa da Nazifin ai ba shi zai hana ni ƙara yin aure ba. Na ce mata sam ba rashin zuciya ba ne, ina gudun bakin mutane ne da kuma ɓacin ran iyaye. Domin duk ranar da Abba ya tashi zai ce min babbar biyayyar da zan masa ita ce na zauna a gidan mijina. Ummani kuwa da ta tashi yi min nasiha za ta fara ne da haƙuri, sannan ta tafi ga batun babbar suturar ƴa mace shine gidan aure. Kuma gidan miji shine mafi darajar wajen ƴa mace. Yau ya kama Lahadi, na tashi da sha'awar yin jan lalle. Dama zan je kitso insha Allahu, daga can zan wuce a yi min ko iya hannaye ne. Da yake muna da taron suna ranar Laraba jiya Ummani ta kira ni take faɗa min Asiya ta haihu, ‘yar ƙanwarsu Abba, wacce suke uba ɗaya. Haihuwar sosai ta saka ni farin ciki kuma a sannan ne ni ma na cire tsammani akan ba zan taɓa haihuwa ba. Domin kuwa Asiya ta riga ni yin aure, shekarar ta 10 kenan, sai yanzu Allah ya kawo haihuwar. Babu irin tsangwamar da bata sha ba, don zan iya cewa har gwara ne, tunda ita sau biyu mijin na sakinta, ga kishiya da ta sanyo ta gaba. Da yake Allah ne mai bayarwa kuma mai lokaci, sai gashi yanzu Allah ya bata. Ni ma Allah ya sa ina da rabo, ya bani ko don masu goranta min da ganin ni na gaza. Bayan na shirya na fito domin na je na yi ayyukan da zan yi. A falo na tarar da su gaba ɗaya a zaune. Dama tun zuwan iyan gidan duk ranar Lahadi yini suke a falo gaba ɗayansu. In ba yaran ne za su wuce Islamiyya ba. Shi kuwa tun can asali Lahadi ranar hutawarsa ce da lokacin iyalinsa, balle yanzu da mahaifiyarsa ke gidan. In ba masallaci ba ko ƙofar gida baya leƙawa. Ni dai in ka ganni a falon to zirga-zirgar aiki ce, don ba na zama balle raina ya ɓaci. Idan tana zaune na zo na zauna don taya ta hira, in ba yana nan ba sai ta kama faɗin kana zama tare da surukarka waje ɗaya saboda rashin ɗa'a. Idan kuma shi ne zaune a falon babu ita, na zo na zauna sai ta kama bambamin ai bani da kunya bani da tarbiyya, dole sai na nuna mata 'yar zamani ce ni. Ina faman liƙewa miji alhalin na san tana zaune a cikin gidan, saboda dai bana son zamanta so nake ta bar gidan. Ranar har cewa ta yi da ni a kan lamarina na 'yan iska ma sai ta iya tattarawa ta tafi. Banda tana ganin sa kusa da ita kullum hankalinta na kwanciya, ai da tuni ta kama gabanta. Ya yi ta bata haƙuri, ni kuma ya same ni ya ce ko magana nake son yi da shi to in iske shi a ɗakinsa, kar in ƙara zuwa gare shi idan suna tare da mahaifiyarsa. Yanzu ma kallo suke yi, sai dai ita da shi suna hira jefi-jefi. Yaran ne hankalinsu ya tattara ga TV. Na yi sallama suka ɗago suka kalle ni. A daƙile Iyam ta amsa, shi kuwa ya tsare ni da ido. Sannu da hutawa na yi mata domin mun riga da mun gaisa tun ɗazu. Na tambaye ta abin da take so a dafa da rana, ta ce fatan tsaki. Amma ya ji gyaɗa da ganye, na ce to. Miƙewa na yi na wuce kicin, ban bi ta ba, ban bi ta kansa ba. Da kuma bakinsa da na ga yana ta son magantuwa da alama. Tun zuwanta na daina dafa son ran kowa, sai na tambaye ta me take so a girka. Har ga Allah jinta nake tamkar uwata. Kullum ƙoƙari na in kyautata mata amma san bana tsira. Komai na yi bana burge ta balle ya mata daɗi. Burinta ta kushe ni kawai. Kusan kullum sai ta faɗa min ba ta so na, ba ta son zama na da ɗanta. Maganar tun tana damuna ma har na daina jin ɗacinta. Takurawar da baiwar Allah nan ke min yayi yawa. Ta hana ni shan iska kwata-kwata. Ta hana ni na huta na sake. Magana tsakanina da ita daga gori sai cin mutunci da zarafi. Kuma duk wannan abubuwan da take min daidai da rana ɗaya ban ji ina so na mata rashin kunya ba ko na ƙi bin umarninta. Uwa ce ita, ko bata haife ni ba ta haifi mijin da nake tare da shi. Masu saurare, bari mu dakata a nan, sai ku jira mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kar da manta a danna liking tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙayar ruwa, wallafar Halima HZ, kashi na 14. Jin takun sauka.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki kuna ɓarnatar da.